Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacca Jankare abokin Bello Turji, mutanen nan na Fulani waɗanda suka shahara suka yi ƙaurin suna wajen garkuwa da mutane da kama mutane da sauran abubuwa dai da suke gudanarwa, ya fito ya ƙara fitowa ya kira ga jama'a da al'umma gaba ɗaya a game da neman yin sulhu. Idan ba a manta ba, a baya mun kawo muku yadda shi wannan abokin Bello Turji, kwamanda na su 'yan bandits na jihar Katsina, ya fito ya yi magana da Sarki Zaki cewa lallai a fito a zo a zauna, Sarki Zaki ya kira ga gwamnati da malamai a fito a zauna a sulhunta don kowa ya a samu zaman lafiya. Su kansu wannan abubuwan da yake faruwa na rigima da yake tsakaninsu da gwamnati da al'umma, su ma ba so suke ba, dole ne, wanda har ta kai ga Sarki Zaki ya zauna ya yi program da malamai kamar irin su Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah da Sheikh Ahmad Imam akan sulhu, inda malamai suka tabbatar da cewa ya kamata a gwamnati ta zauna sulhu da waɗannan mutane don su ajiye makamansu a samu matsaya. Zuwa yanzu shi wannan Jankar ya ƙara fitowa ya yi magana game da waɗanda suke fitowa suke cewa su ba su yadda da wani ai sulhu ba kaza kaza, inda ya ce yanzu ana ci gaba da kashe musu 'yan uwa, inda kuma ya bayyana cewa lallai fa za su ƙara ɗaukan makami fa su fa ci gaba da abubuwan da suke yi, inda ya bayyana cewa gwamnatin da ta shuɗe ta Bello ta gwamnan tsohon gwamnan jihar Katsina Bello Masari an yi sulhu da shi kuma an zauna lafiya, amma zuwa yanzu sabon gwamna da ya zo kuma abu ya ci gaba suna nuna ba sulhu. Da daidai mu sauran maganganu da yi, insha Allah ku biyo mu yanzu don jin cikakken bayani daga bakinsa. A yi sauraro da kallo lafiya.
الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. To jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, Jankare yake magana. Kamar yadda muke so mu sanar da al'umma, akwai abubuwa da yawa wanda su al'umma ba su gane ba. Gwamnati tana zuwa tana ta maku wasu abubuwa, tana ɗaukar ku. Kun ga ku jinin ku ne ake kashewa, ya kamata ku neman ma kanku sauƙi. Amma ku da aka fito da maganar mu zauna lafiya, ku ne wanda kuka ma fara nuna wai a ƙyale, wai ai mu mayaudara ne me. To ai ku tuna ku gani waɗanda kuke faɗa da su a baya ba yanzu da su kuke faɗa ba. Sai ku tuna a lokacin kai ku duba da kai da ke duk kun san ni, ba ku san ni ba. To tun nan za ku duba ku tabbatar da cewa zamani ya canza, kuma kowane zamani kakan gwada shi. Kuma gwamnatoci masu cewa za ku iya, kuna nuna na baya sun gaza, to tun da kun kama za ku gani. Za mu fara DJ da ku, saboda duk abubuwan da kuke gani kun sa ana zuwa ana ƙone ma gidajenmu, ana kashe 'yan uwanmu. To gaskiya mun gaji da haƙurinmu ya ƙare. In dai ba lafiya za a zauna ba, mu ma za mu ɗaga makamanmu kuma za mu tashi mu saki duk inda muke so, za mu ci gaba da kashe mutane. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kamar yadda kuka sani, Jankare ke magana. Hattara aboki, danja danja, mulkin Tulumbu kenan. Yau Laraba, yau ne posting ɗin nan.
2024.
To yau dai muna Laraba 21 ga wata 2024. To mu saƙonmu muna so gwamnatocin nan su gane, ko da dai dukan ku gwamnonin mun ga 'yan jamu keta ne irin mu yara ƙanana. To tunda kun ga kuna da ƙananun shekaru za ku iya. To su dattawan in basirar su ta toshe su biye maku. Yanzu a lokacin da aka yi sulhu da shi mai girma tsohon gwamna Ali Aminu Bello Masari, lokacin da muka yi sulhu da shi muka zauna, kada ku manta shekara nawa aka yi ba a kashe ɗan adam ba. Kai yanzu ka haɗa mulkin Masari da wannan. A yanzu jinin da aka zubar daga hawan duk kwaraɗa, daga hawan wancan gwamnan na Zamfara zuwa na Kaduna, billahi lazi kai hawan mulkin ma wa'annan Wallahi har aka gama mulkin Buhari ba zubar da jinin da aka zubar a yanzu ba. Mutane ba ku da hankali. Abinda muke so mu wayar da maku da kai, tunda mu kun ce mu jahilai ne, amma muna so mu nuna maku cikin mu akwai wanda suka yi Arabi, akwai wanda suka yi boko, dukkan mu akwai mis, wasu ma tsohin ma'aikata ne.
To alhamdulillah ‘yan uwa, Jankare kenan, babban kwamandan ‘yan kidnapping na Fulani da ke jihar Katsina kenan, abokin Bello Turji, a yayin da ya fito yake kira da lallai mutane fa su farka su fito a samu a sulhunta. Idan ba tsaya an yi sulhun nan ba, za su ci gaba su ma da ɗaga makami fa suna yaƙin da suka saba a baya da sauran dai maganganu da aka ji, inda ya nuna cewa a baya gwamnatin da ta shuɗe ta Bello Masari ta zo sun zauna sulhu da su, an samu daidaito, abubuwa sun lafa a baya. Yanzu zuwan wannan gwamnatin yanzu an nuna cewa ba za a yi sulhu ba, sai kuma an ci gaba da kakkashe mutane da kashe musu ƴan uwa, inda an ji yacce yake nuna cewa kuma wasu daga cikin mutane su ma suna goyon baya ka cewa wai ba sulhu, ba za a yi sulhu ba da sauransu, inda ya nuna cewa lallai to fa su ma za su ci gaba da ɗaukan fansa. Idan ba a manta ba dai, Sarki Zaki da sauran malamai suna ta tattaunawa ta yacce za a yi a samu a sulhunta su ma wa'annan su ajiye makamansu gaba ɗaya, a zo a sulhunta don a zauna zaman lafiya, inda malamai suka nuna cewa sulhu shine mafi alkhairi wanda ya kamata a yi. To fatan mu a nan dai Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan tashin hankali na 'yan bandits ɗin nan da sauransu. In sulhun shine alkhairi, dan Allah Ubangiji ya kawo hanyar da gwamnati za ta zauna da su a sulhunta, kowa ya ci gaba da rayuwarsa cikin lumana ba tare da tashin hankali ba, a ci gaba da hulɗa ta mutunci a tsakanin juna. Allah Ubangiji ya amsa mana wannan, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka mu ta Zumuncin mu TV mai albarka don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.